Yaƙi na Barau Jibrin Maliya.
Allah shi kara maka lafiya.
Sarkin yaƙi na Kano ta Arewa gaba ɗaya.
Kai Mai unguwa, sai haƙuri.
To madalla.
Allah ya ƙara haƙuri, mai unguwa.
Amin dan Annabi.
Abin da ya sa ka ga na taho gare ka. Na taho ne zan je ne maka wannan ta'aziyya ta wannan alhini da al'ummar jihar Kano suka tsinci kansu na wannan al'umma da aka kashe na wato ainihin wannan bawan.
Wato na ainihin wato Na unguwar Ɗorayi.
Eh, na unguwarka. Kware ku ciranci ba.
Bayan Allah guda ɗaya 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 har mutum bakwai.
Har mutum bakwai fa.
A zo a yi musu wannan kisan don wulaƙanci.
Waya ce wai jariri Wai jariri ma rijiya ka jefa shi.
Wallahi abin Daga wannan rana har zuwa yau ni dai ban samu dama na kwanta da bacci ba.
Kai, wannan rashin imani da yawa yake. Ni ma bana bacci.
Yanzu daga gidan mai martaba nake. Na je ni masa ta'aziyya. Allah ya ji kan wayannan bayan Allah, Allah ya gafarta
Amu amu. To yanzu abin da isa na taho gurinka. Na farko, mai girma DSP, wato mai girma mataimakin shugaban majalisar dattabai, mai girma Barau Jibrin ai Maliya, shine ituro ni na zo ne maka ta'aziyya.
Wato Barau Jibrin Sai ka ce aljanna mai masoya da yawa.
Kuma ya ce Ya ce na jinjina wa ɗaukakin jami'an tsaro na jihar Kano da kan 'yan banga, 'yan kato da gora, civil defense, ka gane ko, rasabti, VIO, immigration, fire service, duk wanda suka zo waɗannan gurin saboda cewar su kawo ɗoki don a ga an yi ƙoƙari an kama waɗannan masu aikata wannan barna. Ya ce a jinjina musu.
To ai
Al'ummar jihar Kano kuma rankatakaf ya ce su ma a yi musu godiya bisa wato soyayya da suke ta nuna wa wannan bawan Allah da taya shi alhini.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
To ai abin da yake faruwa, wannan wato faɗuwa ta zo daidai da zama.
Wannan gaskiya ne.
Shi wato Barau Jibrin Maliya.
Mai girma sanata ke.
Ka gane ni?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina so dama in gaya maka.
To.
Wallahi kar ku sake ku kiwata biri ku sau akuya.
Wannan gaskiya ne.
Kar ku kiwata biri ku sau akuya.
Kwarai kuwa. A'a, kiwon biri akuya ta sulale ma, duk wanda ya zo ya ƙoƙarin kiwon biri akuya ta sulale ma.
Ka ji maganar da nake gama? Alhamdulillah. Bawan Allah nan a kullum ta tamu yake.
Ai dole da ya kuka. Wannan.
A kullum ta tamu yake. Gabaki ɗaya unguwata na tattara duk ƙuri'ar da take unguwar, na karɓe ta tana hannuna.
Rankatakaf.
Na gaya musu cewa ranar zaɓe.
Ranka ya daɗe. Yanzu abin da nake so, ni na ce da iyali na fa ba za su ganni ba sai an yi sadakar bakwai. Mu je gidan da ake zaman karɓar gaisuwan nan, ni ma a zauna da ni, sai an yi bakwai zan koma. Domin wannan bawan Allah ina tausaya masa kuma ina jajanta mar.
Yanzu kana nufin mu koma gurin?
Tun da nake a duniyar na ta Maliki yau Madina, ban taɓa ganin mutuwa, ban taɓa jin mutuwa wacce ta dake ni, ta soke ni, ta ɗaga ni, ta liƙa ni da ƙasa irin wannan mutuwar ba. A ce mutum bakwai, matarka, 'ya'yanka. Mu je, mu je gurin zaman, mu je.